Ni fa ya zama dole a yau in wa Ɗan Bello addu'a, domin a ci gaban shi da fito da ko kuma taya gwamnatin jihar Kano aiki na fito da matsaltsalin wasu makarantu a jihar Kano. Yau ya taɓo inda yake mun ƙaiƙayi, inda ya taɓo wata makaranta da 'yan uwanmu, ƙannanmu wanda suke zuwa, wanda mutane da yawa ma suka yi tunanin cewar ma an rufe makarantar an daina saboda lalacewar makarantar. Magana ta gaskiya, dama makarantar wannan da take Sabon Gari, akwai Zawayi, akwai Suka, akwai Mai Kwatashi. Magana ta gaskiya, Mai Kwatashi da Ɗan Bello ya je bidiyo a kai, makaranta ce mai tarihi, sannan makaranta ce wacce ta daɗe da lalacewa, wanda al'umma da yawa ma sun zaci an daina karatu a ciki. Sannan makaranta ce ma wacce aka yi yunƙurin saida ta, domin a cikin makarantun guda uku, Zawaye, Suka, Mai Kwatashi, suna wajen yanki guda ɗaya ne, wanda a gwamnatin baya an yi yunƙurin saida wasu makarantun daga ciki. Domin yanzu jikin Suka akwai inda duk an saida. Wannan makaranta ce mai tarihi, amma gwamnatin baya duk ta saida wasu filayen a wajen. Lalle Ɗan Bello, Allah saka ma da alkhairi. Sannan muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano, lalle lalle wannan abu da Ɗan Bello yake yi aiki ne mai kyau, kuma mu ba ma adawa da haka. Muna jin daɗin abin da Ɗan Bello yake na fito ko in ce taya gwamnatin jihar Kano aiki, domin wannan taya gwamnati aiki ne. Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi. Sannan mai girma gwamna, muna roƙo da a duba a share koken al'umma. Dama wannan waje ne wanda mutane da yawa sun daɗe suna kuka, duba da ya ce waje ya zama kaman kufai, kuma makaranta ce. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Kano. Allah ya saka wa Ɗan Bello da alkhairi. Duk wanda baya wa Ɗan Bello addu'a da kuma wanda baya wa gwamnan jihar Kano addu'a, to munafiki ne. Domin kun san daga hawan gwamnan jihar Kano an gyara makarantun firamare da sakandare sun kai guda 1,200 ne ko da 500. Allah ya sa mu dace.